To insha Allah. An zo da arju'u ko? To za mu lallaba arju'u. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على ولعنة الله الدائمة على أعدائه من الأولين والآخرين. To wancan sati mun yi ikhtitami na abin da ya shafi wujubul musara'a ila taubi, wajibcin maza maza a tuba. To duk an gaya mana kuma dalilin da yasa aka ce in mutum yana aikata zunubi to wajibi ne ya maza maza ya tuba ya daina. To duk wannan karatun da ya wuce baya an kawo mana. Yau kuma za mu shiga inda yake cewa za a ga shafi na 66 ne daidai kuma na nuna at-taubatu wajibatun ala jami'i, tuba wajibi ne akan kowa, shine alal jami'i, tuba wajibi ne akan kowa. A gani ko ya ce inna taubata wajibatun alal jami'i, haƙiƙa tuba wajibi ne akan kowa. Wa qad dalla ala zalika qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki ya nuna mana wannan inda ya ce wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku. To nastaghfiruka wa natubu ilayka ya rab, ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala al-qawmil kafirin bi haqqi Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad. Suratul Nuri aya ta 31 na aka wannan batu na cewa istidlali akan tuba wajibi ne akan kowa. Wasu suna cewa wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba ga Allah madaukakin sarki jami'an gaba ɗaya, ta wanda ake cewa taubatan nasuha, ma'ana in za ka bar abu ka bar shi gaba ɗaya ka cokaf ba da rarraba ka ce ka rinka ɗan rage a hankali, amma dai nan abin da aka kawo kamar da aka ce wa tasimu bi hablillahi, ku yi riko da ƴaƴan annabi jami'an, ku dukan ku, yawwa kai dukan mu, eh mu duka, da izala da salafiya da qadiriya da Tijaniya da qur'aniyun da shi'a da kiristoci, duk mai riko da ƴaƴan annabi gaba ɗaya, eh in ji wa, in ji Allah, haka ne tsira, eh haka ne tsira. In ba akwai matsala, eh akwai matsala. Ha da kaga wannan ya ƙara fasara mana wa da simu bi amrillahi jami'an. Kila wani ya ce a gidan uban wa aka ce iyalan annabi ne, ko ba ma zagi ko, amma da mu ce a gidan uban, in mu ce a gidan uban wa aka ce ƴaƴan annabi ne hablillahi, to in baka zo ba ne ba, to nemo ta hablillahi din daga san irji hablillahi zai ga riƙe ko. Mu su aka ce mana su ne hablillahi, kuma su ne muka riƙe din gaba ɗaya. To fa ammamal khitabu kuma wa nurul basirata aidan yurshidu ilai, magana nan ta game yanzu wannan batun da muka yi da kiristoci da Yahudawa da ƙadirawa da tijjanawa da salafawa da abin da ya shafi izalawa, kuma ina da ina ce ko. To wajibi ne a zo a riƙe iyalan gidan annabi. In mutum bai ba fa, ai dai an gaya maka ko, eh to shikenan, ya labashi in gaje lahira wa ka bi sai ka faɗi wanda ka bi. Haka aka ce ma ce ai ni na ɗauka duk ƴan shi'a ne kawai, saboda mun san akwai wata ƙullalliya tsakaninsu da shi wanda muka bi ɗin da wane da wane. Ya ce oke, shi yasa kai ka ƙi ka bi ƴaƴan annabin ka bi wane. Ya ce eh to shikenan. Da ya ci a wani gida ana wane zai gaji daga nan ku sai ya jiyo ƙararsa, amma ana murɗa ba ya ce kai yanzu shi wani ya ce kai maza ka je, yana ne ce a to ai ni ba shi gaba a duniya ba, ya ce shi ya bi almar'u ma'a yawwa. Saboda haka lallaba ita wani ka je ka samu naka raba ya turje mala'ika ce da mala'iku kai me kuke jira shi, ko kai shi wajen shugabansa sai je ya tashi zama ko. To daɗa to wannan kaga sako ya riga je fa amma malki tsamu zance ya game wa nurul basirata aidan yurshidu ilayhi, kuma hasken hankali da ganewa yana nuni aka in kana da hankali da ganewa wannan magana da aka faɗa to ta gane daga he dai kai kewa hankalinka ta waye kace sab shi ba zai shi'a ba. Akwai wani ai da ya taɓa faɗa ko ya ce in dai abin da Zakzaki yake ko shi ne daidai shi ba zai taɓa yin shi'a ba, sai dai ya je Allah ya ƙona shi. Faƙat maharbi ya harba mata zago, haka ma wanda yake cewa faƙat maharbi ya harba mata zago.
Kaga shi ya riga ya yanke ma. In dai shi ya riƙe daidai, kaga ya daidai da na babansa. Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika. In dai wannan hadha ya ce a dai nuna. In dai wannan shine haƙ din da abin da ake ta faɗa dama iya wannan ne haƙ. To fa amsal alaina hijaratan min kai mana ruwan wuta amma ba za a bi ba. To kaga dan adam haka yake a kansa. Ko kuma lokacin akwai wasu yan tawaye yanzu ma da suka ce su fa ba wai ba Zakzaki ba ko mahadi ne yanzu ya sun ma interview da sun ji kishin alamun shi'a yake shi ba za a ba a shi ba. Mahadi ba da aka ce ya faɗa ana faɗa. To idan shi annabi yasa ta dame ku ne? Haka kai sai ku je wata in dai kun ji dan motsin wani abu da yake gaskata shi'a sai ku je kowa ya to kaga duk wanda ya je idan Imam Mahdi ya gaskata shi'a ba zai bi shi ba. In ya warke da annabi ma ya gaya masa cewa daidai ce ta a wannan ba annabi ba ne, ta zai shedan ne, kuma annabi ya ce shedan bai kama da shi. Ba isa ba shedan ya zo a siga ta ya ce ni ne, ya faɗi sunana, ya tashi daga aiki daga nan. Bai zai wa annabi ƙarya ba shedan ba, amma yana wa Allah. Amma bai isa ya a riga annabi Muhammad ya sa ya zo ma ko a mafarki ko a zari ya ce ma shine annabi Muhammad ka yi kaza, duk inda ka ga haka to annabi ne, ko ce ni ne Ali dan Abi Talib, ko ce ni ce Fatima Zahra yar Muhammadu Rasulullah, har zuwa sahibar asar wa zaman. Ɗaya daga cikin 14 nan Iblis bai isa ya kama da ɗaya ba, duk wanda ya gani shine zahiran wa batina, suna da garanti. Shine ma ma'ana inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum rijs ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. Wannan ma tana daga ciki, ka gani ko? To shine su ba rijisin ba ne min amalin shaitan, ina in ka gansu su ka gani. To sai ke cewa nurul basira aidan yurshidu ilai, haske na basira yana nuni haka. Yace inna abin nan id ko kuma yawa ya ce in anna ma'anar tauba, domin ma'anar tuba huwa ruju'u min at-tariqi al-mub'id anillah. Ma'anar tuba shine mutum ya bar hanyar da take nesanta shi da Allah ta'ala madaukakin sarki, al-muqarrib ila shaytan, wanda take kusanta shi da shaytan. To tuba shine ka bar wannan hanyar da za ta kai ka ga shaytan ka dawo zuwa ga Allah. To kaga ashe ya zama kan kowa. Duk wani abu da ka san wannan na shaytan ne, to ajiye shi ka dawo ka bar Allah, shi ake nufi. To kaga ko ashe ya zama kan kowa, ka gani ko? To saboda haka me wannan littafi kawai ya ce wala yatasawwar zalika illa min al-aqil, kuma hakan ba zai iya surantuwa ba sai daga mai hankali. An lura cewa barin hanyar shaidan wajibi ne a dawa ba hanyar Allah, amma ba kowa yake suranta wannan a ransa ba, a kwakwalwarsa ba, sai mai hankali. Mahaukaci bai gane wannan, tunda mai yawo da tsumma da tsummokare da ya sha ruwan kwata ya waye ba sunansa mahaukaci, mara lafiya ne. Mai hankalin da zai ji gaskiya ya bi take ki wannan shine kauɗe ɗan mazgare nan murgujejen murgujejen mahaukaci. Ga gani ko? To shi yake cewa wala taktamil gharizatul aqali, kumaji da ƙarfi da tasiri shi a ghariza, ghariza aka ce kumaji, al'aqal na hankali, la taktamil ba ta kammaluwa illa ba'da kamala gharizati shahawa, sai kumaji na sha'awa ya fara kammaluwa, wal gadab da kumaji na fishi ya fara kammaluwa, wasa'ir sifatin mazamuma da sauran sifofi ababen ƙi, allati hiya wasa'ilun, wanda su ne hanyoyi ila igwa'il insan, zuwa taɓewan mutum. Su ne suke fara samuwa ga ɗan adam kafin garizal akal ta zo. An lura kafin gariza, kamar yanzu ƙaramin yaro ai za a gani yana da fushi har da babansa akan kuɗin makaranta wannan kawai ya ba za ta ƙila ma ya kama duka. Wannan lura haka abin da ya shafi sha'awa, ko me shi kawai in yana so a bashi kayan sa ne. Yanzu nan zai fito waje ga wani yaron da abin ya ce nawa ne abuna ne, ya ruga da gudu. Daga gini naka ne? A'a. To me yasa ya ce naka ne? Sha'awa sai yake. To me yasa bai iya sarrafa kansa ce ba nasa ba ne ba? Saboda bai da hankali. To in mutum ya taso da farko yana tasowa marowaci, mugu, maƙetaci, makwaɗaici, amma da ya taso in gariza ta hankali ta fara zuwa, to sannan ne zai fara dandance kaza da yake ashe duk ba kyau, kaza da kaza ba kyau, bari ya bar kaza yanzu, bari ya yi kaza, bari ya yi kaza ya bar kaza. An lura? To in ya taso ya fara wayo sannan ne zai iya ganiya Sai ya tantance, sai ya zaɓi masu kyau kuma na Allah ya ajiye ya Iblis nasa. Amma karan farkon tasowar mutum irin wayannan su ne suke tasowa. To shine mai littafi yake cewa gariza ta hankali ba ta kammaluwa sai gariza shahawa da gadab ta fara haɗuwa ga ɗan adam ya taso yana ƙaramin yaro. To sannan fa za a rinka gwada masa kai kaza ba kyau, kai kaza shine daidai. To shi kuma sai ya rinka ɗauka yana gyara da kaza da kaza. Wani abu ma sai an haɗa masa da horo sannan zai yi. To shine sai yake ce mana abin nan wa kamalul aqali inna ma yakunu inda muqarabatil arba'in. Kammaluwar hankali cif cif yana faruwa ne inda muqarabatil arba'ina, in mutum ya kusa cika shekara 40. Ai za ka ji an ce ko annabawa ko ba a aiko su sai sun cika yan shekaru 40. Shekara nawa aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yana shekara 40. Amma tambaya, wahayi ne aka fara masa sai sannan ko kuwa? A'a, daman can tun da ya taso, tun yana cikin mahaifiyarsa a matsayin annabi yake. Haka duk ƙuruciyarsa a matsayin annabi yake. Allah suna magana da Allah ya gaya masa saƙo. Wani lokacin aiko Jibrilu, wani lokacin Allah ya magana da shi. Haka kuma Allah yake magana da matarsa Khadijatu Kubra salamullahi alaiha. Wani lokacin ya turo mata Jibrilu. Kana nufin ka ce ita ma annabi ya ce in ba haka ba ne ba. Kana nufin ƙudan zuma annabi ne? Eh, ba an ce wa awa ko rabuka ila nahali ko Allah ya yi wa ƙudan zuma wahayi, ya yi wa tururuwa wahayi, ko kuma Allah ya yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa cewa ta saka ɗanta a cikin kutu. Duk wani a kowa da irin nasa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun da ya taso yake mu'amala da Allah madaukakin sarki, amma ba a aike su zuwa ga isar da sako ga kowa da kowa ba sai da ya kammala shekara 40. Kuma an gaya mana kafin aiko shi sun kai shekara 15 ko sama da haka suna sallah su uku duk duniya. Da su biyu ne daga shi sai da Khadija. Da aka haifi Imam Ali ya koma hannunsa ya zama shine na ukun su. Duk duniya ba mai addini da su. Daga Annabi Muhammad sai da Khadija sai Imam Ali. Sai da aka sami shekara 40 nan da aka fara wahayi sannan aka fara musulunta. Ɗaiɗaiku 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 a haka haka kowa ya zo, kamar yadda ake cewa wane ne ma kowa ya zo duniya ke dar. Ta irin wannan duk wanda ya zo musulunci su ya tarar kowa ya shi to dada. To saboda haka wannan shine batu yake cewa idan dai dosar shekara 40, kuma za ka ji mutane suna cewa duk mutum abin da mutum ya shekara 40 yana yi yana canza. Yawwa, haka ake cewa da wuya mutum ya iya bari shekara 40 yana yin abu, lasima idan alkhairi ne to bai bari, amma sharri ana iya canza. Amma shiriyar mutumin da ya kai shekara 40 a fajirci tana da wahala sama da irin ta matasa. Yasa ko annabawan sun zo matasa ne suke musu ɗaiɗai ku ne zaka ji ana samun dattawa suna waiwayowa. Kuma duk wanda ya waiwayo dandana ya jiyo, to yana da ɗabi'u irin wannan na tausayi da rifiƙa ga bayan Allah. Amma haɗaɗɗen mugu maƙetaci ina ko kwana bai yi. Ka gani ko? To yake cewa wa asaluhu inna ma yatimmu inda murahaqatil bulugi. Hankali a asalinsa inna ma yatimmu inda murahaqatil bulugi, lokacin da mutum ya kai shekaru. Murahaqa shine geji, murahaqatil bulugi geji na balaga. Daidai wannan lokacin ne hankalin mutum yake kammaluwa. An lura kaga an ce yana kammaluwa a shekara 40. Wani ƙaunin malaman kuma suka ce hankali yana fara zuwan mutum tun yana murahaka ta abin da ya shafi bulugi, lokacin balaga. Wa mubadi'i kuma mafararsa tazharu ba'da sab'i sinina, tana bayyana ga yaro tun yana ɗan shekara 7. In mai hankali ne ake ganewa yana ɗan shekara 7. In bai da lafiya ma tun nan za a fara ganewa. In ya fara surutai da maganganu wasu iri da cika yaron nan shekara sana ce shekara 7, amma wannan a nema masa magani. Maganganun sun saba da ɗan shekara 7, ko ya rinka kawo maganganu haka har ɗai wani iri. An lura? To kamar haka, to an ce tana farawa mabda'unsa daga shekara 7, kuma yatimmu inda murahaqatil bulugi. Wa shahawat junudu shaytan, sha'awoyi su kuma rundunar shaytan ne. Wal uqul hankula junudul mala'ika, su ne runduna na mala'ika. Wa idza ijtama'a, idan al-aqalu, idan rundunar shaytan da rundunar mala'iku suka haɗu, amal qitalu bainahuma, to fa qomi ya haɗu.
Ga rundunar shaiɗan, ga rundunar mala'iku, in suka haɗu to yanzu fa yaƙi za a ɗaura. Ka lura? Kaga mutum ya kai wannan murahaqatul bulugh din. To da ai an ce akwai rundunar shaiɗan shahawa, akwai gadab tare da shi. To yanzu kuma hankali ya leƙo, to yanzu fa za a fara rigima. In ma ɗaya ya kashe ɗaya. To junudin shaiɗan za su ce su ba su yarda da wannan kishiyar ba. Shi kuma junudin mala'ika in ya zo ya ce shi kuma wannan da ya tarar alƙur'ani sai sun kau. San ba zai yarda ma su zauna tare da su ba. Ko ba lura ba? To wannan shine yake cewa ina aka ce junudin shaiɗan da junudin mala'ika sun haɗu, to yanzu fa qamal qitalu, yaƙi ya ƙullu. Ka gani bainahuma tsakanin su bid darura, a yanda larura ta ba da, ma'ana a ƙa'ida kawai, bari mu ce bid darura a ƙa'idar rayuwa ana haɗawa, to fa ƙwamin ya zo. Kamar yanzu a ce misali ka haɗa kaza ce tana zaune da 'ya'yanta, sai shaho ya je luhu ya dira a wajen. Yaya kaza ce tana tsaye da 'ya'yanta tana kiwo, ai kan ya sauka ma inuwa in da gani ya take ya inuwa ba, su kuma yaran kowa ya duka, mama menene? Ya tace ku kyalle ni da shi, ku dai ku zama je ku laɓe. To ka gani ko? To saboda haka zuwan hankali cikin zuciyar yaro, to yanzu wannan daular da Iblis ya fara kafawa a zuciyarsa ta sha'awa, a ga abin wani sai ya ji yana so sai ya ɗauki, a ga alewa a hannun wani yaron da an waiga an waiga an gaba kowa sai a fuzge, sai a danna da gudu, sai a shiga lungu. To yanzu daga wannan junudin runduna mala'iku ta zo ga yaro, hankali kenan, sai ya gane ya ce kai, ashe an ce in ka ci kayan da ba naka ba ka ci wuta balbal, Allah na tuba, a ce a tofa wai. Saboda me? Yanzu junudin mala'ika ya fara shiga jikinsa, ya fara gane abin da ba daidai ba, ashe shaidan tun daɗewa cutarsa yake sa shi yana cin kayan mutane, ko baka lura ba? To zai fara gyarawa. To kun ga yadda Allah ya gaya mana yanayin mutum kenan ko? To shi ne sai yake cewa bil darura fa innama diddani wa tadar fa innahuma diddani, domin da hankali da sha'awa ko junudin shaidan da junudin mala'ika kishiyoyi ne guda biyu. Wa tadarudu bainahuma kat tadarudu bainal layli wan nahari, kwami tsakanin su kaman kwami ne tsakanin dare da rana, ko in ce wuni da dare. Yanzu ba ga wuni ya zo ba, in an jima waya zai koro ni nan da awa 7 za ka ga shi kuma dare ya zo ya koro ni. To haka ake. To da junudin shaidan da junudin mala'ika haka ake, wannan ya tura wannan. Wani lokacin mutum kaga ya dawo yana sallah, yana azumi, yana bin iyaye, yana kiyaye haram, ana nan ana nan da ya dan sake wata sai kuma junudin shaidan ya ƙara dawowa. Sai ga kawai ya da an ce wani zo mai sallah, ce kai Allah ni fa na fara gajiya da sallar nan, ba za a yi ba, kawai ku je ku yi, in an jima na yi. To yanzu junudin shaidan ta ƙara dawowa, za ta kori junudin mala'ika daga gare shi. To kun ga haka rayuwa take. Shi yasa ake cewa Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. In ka cika da junudul mala'ika kana tare da Muhammadu Rasulullah da Ali Muhammad, to ka yi kyakkyawan ƙarshe. Amma mummunan ƙarshe shine mutum ya cika yana tare da junudin shaidan. Kaga Allah ya tsare mu da wannan ko? To shine sai yake cewa mana wannan batu za a yi kwami tsakanin zakatar tsardu bainal layli wan nahari, kamar yadda wuni da dare suke kwami, wa nuru wa zulma, da haske da duhu suke kwami. Wa idza galaba ahduhuma az'aja al-akar bid darura, in ɗaya yayi nasara sai ɗaya yayi saranda, shi ma bid darura, a yanda yake a larura. Ana ganin mutum daga hankali yayi rinjaye a kansa a ce oh Allahu akbar, kaga wani ya nutsu, ko ba ku lura ba? Kamar masu wasan barkwanci ko ba ko wani da ya taɓa zuwa ba yana son aure, sai maman ya ce haka za a ma auren baka nutsu ba, wai sai haka, ai don na nutsu ko shi ya ɗauka wai wannan nutsu ake ne. To yanzu tun da ya nutsu wai sai a masa aure ko? Haka aka kawo mutane suke misali wai da irin waɗannan abubuwa. To alal aƙalla kun ga wannan misali ne da ake kawo mana kan da mutum zai gane kowa mugu, kowa marowaci ne, kowa maƙetaci ne, kowa mahassadi ne. Akwai wani ƙasar da sai suka taɓa yi, in mutum ya taso yana yaro duk wani miyagun ɗabi'u suna nan tattare da shi. Yasa ma Allah bai sa wa mutum alƙalami na in yi sharri a rubuta, in yi alkhairi a rubuta. Amma in yi alkhairi ƙaramin yaro ana rubuta, sharrinsa ne sai ya kai wannan shekaru na murahaqatul bulugi sannan alƙalamin sharri yake amfani a kansa.
Saboda yanzu ya gane daidai da ba daidai ba, ya gane maganin bera, ya san abin da ya shafi aya soyayya ko in ya ga wannan na mutuwa ne ba zai yarda ya ci ba. Akwai amma akwai wannan da ya tashi yanzu ɗazu daga nan ya taɓa zuwa da ma aikin sa sayan kananzir tubar, in ya je so kananzir sai ya huda ya sha. A wata ya je da ya so ya sha ya sha ya yi masa karo da ƙyar aka samu shi da ɗura man madara da waye. Amma washe gari da aka ce masa kaka ƙara shan kananzir, na ce ke mama da daɗi ba. Ok, kaga an ƙara zai ƙara sha kenan. To amma yanzu gashi nan in ka ce mai sha ma zai dai sha. To haka yake ita ƙuruciya haka take. Ga wani na zaune shi ma ya taɓa shan ya ɗan jan gaɓo wanda ake wanke tukunya ba, mun san shi aiko wannan abin mai kamar sodan nan da ka ga wannan mutuwa ce kaɗan. Shi ma ya taɓa haɗa na wanke tukunya ya ebe ya shanye tsaf. A ranga-ranga aka gaishe wata tsohuwa aka ajiye mata, ita ce ta dabaru irin nasa na tsofaffi, ta kawo manja da madara fik ta ɗuɗɗura masa dan ya fara amai kuma sannan sai ya da hankalinsa. To yanzu ga yana ya iba ya sha. To haka yake. To hankali yana gyara ɗabi'un mutum, amma alƙalamin alheri yanzu ɗan yaran da muke da mun ce salawar ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. To yanzu duk ladan da muka samu kowa ya samu a cikin su, amma yanzu za mu yi gulma su ji mai giba, su ba ruwansu, mu ne muka yi. Muna da alhakin mun yi da wani kuma mun yi a gaban yara za su ɗauka ƙila alheri ne, su ma su rinƙa yi nan gaban sun girma. Amma muna abin alheri suka yi, su ma suna cikin alheri, ko ba ku lura ba? To ka kama wannan kenan. To sai ke cewa wa idza kanat shahawa taktamilu bisiba, idan ya zamo ita sha'awa tana kammaluwa bisiba a ƙuruciya wa shababi da samartaka, duk sha'awa tana nan, ka gani ko? Kuma in yana sha'awar nan shi ba ruwansa da ta halas da ta haram, daga siba zuwa shabab duk mutum zai iya ba an ya rasa tarbiyya. An lura? Sai ce ai qabala tamamul aqali, kama hankalin mutum ya shiga, to wannan sha'awoyi suna nan kuma ya dinga tsara kawai kai kaza, ya za a ma a ce ka zauna ba ka da kaya masu kyau, ba ka da kaza da kaza. Yake cewa faqad sabaqa jindu shaytan, domin rundunar shaytan ta rigaya, wastaulau ta kafa daula alal makani a guri, wa waqa'a fil qalbi unsun bihi, kuma sannan zuciyarsa yana jin daɗi abin da yake. Yanzu ba na ce mai shan kanan an je kai ƙara ya ce ke mama da daɗi ba, to yana ebe kewa da wannan jinunin shaidan ɗin a lokacin. To ta riga ta kafu, cire ta ba me ya cire ta shine hankali ya zo kuma a rinka nutsashe da shi. To a hankali sai ya zama wa'annan miyagun ɗabi'un sun tafi. To ya kawo mana batu yana ebe kewa da su, summa yaluhul aqalu, can sai hankali kuma ya bullo. Lahar hilal ko la yaluhu, mana kun ga wannan kalma ko? To kamar dala'a ne. Summa yaluhul aqalu, sannan sai hankali kuma ya bullo, kamar yadda kaga ai rana an za ta fito hasken ne yake fara yi gaba kamun gudumin ya zo, to shine laha, haka ne ko? Summa yaluhul aqal, sannan sai hankali shi ma ya bullo, allazi huwa hizbullah, wani shi kuma wannan hankali shine hizbullah. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Yanzu hizbullah ta zo za ta faɗa da hizba shaidan wanda har ya riga ya gama daula ma. Ka duba Allah da iko da damarsa, farkon halitta sai a ƙyale, sai shaidan din ma ya ga ya samu ya kafa daula a zuciyar mutum ya yi komai. Amma saboda shi Allah maɗaukakin sarki Ubangiji ne ya adali, da mutum ya girma hankalin ya zo, sannan kuma rundunar Allah sai ta zo. To shine ya ce idan akal ya zo to la hizbullahi, shi hankali huwa hizbullah, shine rundunar Allah, wa junduhu wa munqidhu, kuma shine rundunar Allah, wa munqidhul awliyaihi, shine kuma rariyar da take tace waliyan Allah daga ba waliyai ba. Amma kowane ƙaramin yaro, in dai mutum yana ƙaramin yaro ne, to ba za ka gane waye wali ba, wane ne fajiri, sai an kai wannan murahaqatul bulugu din. To sannan ne an gaya mana kuma cewa wani daga shekara 7 za a gane ce kai lalle wannan yaron kaza, za ka ga yana ɗan ƙarami, yana da kyauta, yana da gudun kayan abin da ya zama na haram ne, yana da kaza, an lura. Amma wani dole sai ya kai wannan murahaƙar, wani in ya kai murahaƙan ma to sai ya haƙaƙi, sai an yi da gaske, sai an dinga kwami da hizbullahi da hizbul shaitan a kansa, sannan zai zama na ƙwarai. To Allah ka ba mu da sauƙi, alfarma annabi da iyalan sa tsarkaka.
To shine sai yake cewa wa man qila awliyaihi, kuma shine mai tsamar da waliyan Allah min aidi a adaihi, ya tsamo da su daga hannun makiya Allah, wato shaidan kenan. Shay'an fa shay'an, shi ma kuma sannu sannu. Kun lura? Shay'an fa shay'an, mataki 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 mataki. Yaro na ya san yanzu ya zura ƙarya, a aike shi makaranta. Ka je makaranta? Na je makaranta a kulle, kuma zan taho ma sai malam ya zo ya ce a yau ba a yi, sai ya gurmuɗa wata ƙaryar, ya ce baban malamin mu ce aka ce ta mutu a ƙauye ya tafi. Kuma duk ƙarya ce ya tsara masa. Sai ya ce Allah sarki, je inda lambarsa a gina an kira malam, ashe da su aka yi ce waye mutu. Allah da sannan kuma zai kace an yi mutuwa. Mu ma wannan mai kula da makarantar ne ya ce an yi mutuwa, ya ga ta shiga da makaranta, sannan fa zai dawo. Amma da an ƙyale shi kenan har ya kashe uban malamin, kuma duk bisa ƙarya. Ya gani ko? To shine sai yake cewa wannan kenan. Fa in lam yawa shay'an fa shay'an kenan, ala tadariji, ala tadariji, ma'ana mataki mataki. Daraja kaman keke ai ana abin nan kafa bene ana ce mata abin nan tadariji. Abin da aka taka na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, sai ka je can sama. To shi ma ala tadariji haka ake taka mataki mataki, ɗaya bayan ɗaya, sai ga mutum ya zama na ƙwarai a hankali. Yace fa in lam yaqumu wa fa in lam yaqwi wa lam yakmul, idan kuma shi bai yi ƙarfi ba me hankalin, wa lam yakmul kuma bai kammala ba, ya ce sallamat mamalakatul qalbi ila shaytani, sai ya zama mamalaka farfajiyar iko na zuciya sai ya zama ta sallama zuwa ga shaytan. Wa anjazal la'inu maw'udahu, sai tsinanne ya zartar da abin da ya alƙawari, har su ƙara inda ya ce la'ahtani kanna zurriyatahu illa qalila, wallahi sai na halakar da zuriyarsa, zuriyar wa Adamu, illa qalila, sai kaɗan. Kun san zuwa qalilan nan? Eh, halbeti da ya ce hasu ba da na ce Iblis bai zai kama da annabi ba. Yau in Iblis ya ga ya ce yayi shine Fatima da Zahra, ko ya ce shine Ali, ko ya ce shine Hassan, to yau Iblis zai bar duniya. To shine a kalmar la'atani kanna zurriyatahu, zuriyar Adam ɗin nan da aka yi haka saboda su, ya ce Bilal ne yana halakar da zuriyarsa illa qalila. Sai ya sai wayo na so a ce ya hada ya ce duka da an gama, da ya ce han Muhammadin da ya yana halakar, to da tun nan Allah zai ce to ka zo wajen. Amma da yake ya san jan layi ne sai ce illa qalila. Wani gun kuma ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, wani gun ya ce mukhlisina. To kuma duk da annabi da ayyansa yake, inda bai wannan togiyar ba da tuni ba shaidan a duniya. Ka gani ko? To sai ya ce la'ata ni kanna zurriyatahu, billahi ladhi sai na rudar, sai na halakar, sai na kautar da zuriyar Adam illa qalila, shine Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Hussein, Zain al-Abidin, Baqir al-Ummi, Ja'far as-Sadiq, Musa al-Kazim, Rida, Ali, Muhammad al-Jawad, Ali al-Hadi, Hassan al-Askar, sahib al-asr wa zama arwahuna lahu bida. Allah mu ko Allah muna tawassuli da wannan kalila din. Fa ali Muhammad, masu zunubi daga cikin mu ka yafe mana.
Ya ilahi.
Wa'anda shaidan ya kafa musu kuma ciwo a zuciya wanda ba ma za ganin Allah, to Allah ka cire saboda darajar wannan kalilan din, ka ba mu alfarman wannan kalilan din darajar annabi da to yanzu za mu iya yada zango nan ko mu ƙara gaba? Ya isa? To shi kenan. Yace at-taubatu wajibatun alal jami', tuba dole ne akan kowa, kana abada ba daidai ba ka bari. Shine ya ce mana inna taubata, ita tuba, mun ga can mun ce at-taubatu mubtada, wajibatun kabar mubtada, alal jami'i. Allura to saboda haka wajibatun alal jami'i, nan kuma aka ce mana inna taubata, kaga ta zama mansuba bi inna, wajibatun ita kuma wajiba ta zama khabaru inna, maimakon ta zama at-taubatu wajibatun sai aka ce mana inna taubata wajibatun alal jami', haƙiƙa tuba wajibi ne akan kowa. Wa qad dalla ala zalika qawluhu ta'ala, sanin Allah madaukakin sarki ya gwada mana ga cewa wa tubu ila Allah jami'an, da babba da yaro da maza da mata, na birni da na ƙauye, da musulmi da kirista, da ɗan izala da ɗan Ƙadiriya da ɗan Tijjaniya da shi'a da wai, duk wanda ya san yana abin da ba daidai ba wajibi ne ya tuba. Fa amma kitabu, sai magana ta game kowa, Wa nurul basirati kuma aidan yurshidu ilayhi, kuma hankali na basira yana nuni akan haka. Yace in anna ma'ana tauba, domin ita in ɗin nan haliya ce, domin ko mazariya. Anna ma'ana tauba, shi ma'ana tuba huwa ruju'u, shine dawowa an tariqil mub'id anillah, mutum ya bar hanyar da take nisanta shi ga Allah ta'ala madaukin al-muqarrib, wadda take kusantar da shi ila shaytan, zuwa shaytan. To sai mutum ya bar hanyar ya dawo ya bi hanyar Allah. Wannan shi ake nufi da tuba, ba wai iya faɗa da baki kace astaghfirullah wa atubu ilai, ka riƙe carbi a gama wazifa, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa. Wannan yana iya zama ma izgili. Ka shiga masallaci ma an yi istighfari, in an ce a tuba, ce to ba yanzu na dawo daga wazifa ba, amma kuma sai ya ci gaba da jajiba wa kansa masifa, ya shiga da sabo, ɗauki na wancan, ciniki da wannan, yi wa wannan wayo, doki hancin wancan a gasa ba bugun hanci. To sai wannan ba shine tuba ba. Amma aiki yanda kaje ka ce astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa la ilaha, in ka zo kasuwa sai a gan shi a aikace. Da ka tsara kayanka da ka saro, yanzu na yi sa'a na samo nawa a 800 800, yanzu kasuwar nan gaba ɗaya 1500 bai ake sayarwa, kaga zan ci ribar nawa nawa? 700 700. Sai ce bari in haƙura da 200 200. Yanzu ya yi me? To a nan tuba ya yaki, an lura. Amma inda lokacin da bai ɗarsa a zuciyarsa, bai gabata ba abin da yake yi ne, kaga zai ci 700 700. Alheri ne? Eh, a wajensa alheri ne. Haramun ne? A'a, ba haramun ba ne. Ya zama ba haramun ba? Eh, ai riba ce, amma dai ya ci mummuna, ya kuntata mutane. An lura, riba ba haramun ba ce, amma cutata mutane haramun ne. Saboda haka katta yawa sai mutum ya daidaita ko. To a akalla wannan kenan. Sai ke cewa wala taktamin, haka ne mala nuna, wala ya tasawwar zalika am yawa. Yace fa amar kitabun yawa, wala ya tasawwar zalika, wannan mutum da muke faɗa baya surantuwa a zuciyar kowa illa min al-aqil, sai mai hankali. Mai hankali ne yake gane abin da ake faɗa. Wala taktamilu gharizatul aqli, kumaji na hankali ba ta kammaluwa illa ba da kamalin gharizatu shahawa, sai garizar kumaji, ƙarfin sha'awa ya fara kammaluwa, wal gadabu, da ƙarfin fushi. Mutum ya zama mai zuciya mai fushi, gashi da sha'awan abu, gashi da fushi, musamman ɗan ƙaramin yaro in ya ga abu a hannun wani wanda ba nasa ba, kawai sai ya fusata da rigima da faɗa, dole in ba a bashi ba a tara hankalin wajen gaba ɗaya, ya riƙe da kowa a gidan, wai nasa ne, kuma kai yake ba nasa ba ne, kawai sha'awa abin yake yi, ya ga kawai ya mai da shi ma nasa. To wannan ce take fara kafuwa, amma da ya taso ya hankali sai ya tantance nasa da ba nasa ba. Ce shine yake ce mana wasa'il sifat al-mazmuma da sauran sifofi miyagu abin ki, duk su ne suke fara samuwa ga mutum yana ƙarami, allati hiya wasa'ilun ila igwa'il insan, wanda kuma wannan ita ce take mai da mutum gawiyin. Wa ma kana ummuki bagiya, ko wa ma kana abuki imra'a sau'in, haka. To mummunan mutum shine igwa'i, kamar mutum ya zama mugu maƙetaci, ya tabe. Wa kamalul aqali inna ma yakunu inda muqarabatul arba'ina, kammaluwar hankali yana samuwa ne ga mutum lokacin da ya kusa cika shekara 40, to nan ne hankali yake kammaluwa. Wa shahawat junudu shaitan, a haka ne. Wa asluhu kuma inna ma yatimu inda murahaqatil bulugi, tushensa shi kuma yana kammaluwa, foundation ɗinsa yana kammaluwa lokacin shekaru na bulug. Wa mubadihi, tsirowarsa kuma tazharu ba'da 7 sinina, in mutum ya shekara 7, to sannan bishiyar hankali ta fara tsirowa a cikin zuciyarsa. A gani ko kafuwar foundation ɗinsa in ya kai murahaka, kammaluwarsa in ya kusanci shekara 40. Wa shahawat, ita ko sha'awa, ya ce junudun shaiɗan, ita ce rundunar shaiɗan. Wal uqul, hankali hankula, su kuma junudul mala'ika, su ne rundunar mala'iku. Wa idza ijtama'a qama al-qital, idan rundunonin nan guda biyu na shaiɗan da na mala'iku suka haɗu, to wajibi ne za a kwama bainahuma bid darura. A ƙa'idar rayuwa shine bid darura, in biyun nan suka haɗu to za a yi rigima. Ka gani ko? Fa innama diddani, ay fa innahuma diddani, domin su kiyo shine guda biyu wanda bai yiwuwa ɗaya ya zauna da ɗaya. Kamar ruwa da wuta suka haɗu, yaya? Ana jin labari ko? In dai ruwa ya shiga cikin wuta, me ake ji? Za ka ji yawwa, yanzu ɗaya zai kawo da ɗaya, ko kuma da a haɗa ya mutuwar kasko.
A gani ko? Ruwan ya kafe, wutar ta mutu. To shi ne ke cewa abin nan wa tatarudu bainahuma kat tatarudu bainal layli wan nahari. Turere ne a tsakanin su kaman tatsarudi ne bainan layli wan nahar, kamar yadda dare bai yiwa ya zauna a da lokacin wuni, haka nan wuni bai yiwa ya zauna da dare, da ɗaya ya zo to ɗaya bai nan. Wan nuru wa zulma, haka duhu, in duhu ya zo to haske zai ba waje, zai ba shi waje. In haske ya zo shi ma duhu, ba ka taɓa ganin guri ɗaya a ce ko kaga gurin nan ga haske ga duhu sun haɗu guri ɗaya, ba zai yiwu ba. An lura za ka shirya da ɓata bai yiwuwa su haɗu waje ɗaya. To shine yake kawo wannan batu. Wa idza kanat shawa taktamilu bisiba, in har ya zamo sha'awa tana kammala a ƙuruciya wa shababi da kuma samartaka. An lura da siba ko? To shine ƙuruciya, ƙaramin yaro, sabiyu, wa shabab matasa su kuma ko, to shine ai qabala tamamul aqali, ma'ana kafin kammaluwa hankula. Faqad sabaqa jundi shaytan, to in haka ne rundunar shaytan ta riga ya kenan, wastaulau ta kafa daula alal makani, a bigiran da hankalin zai zauna, bigiran da hankali zai zauna, sha'awa da san zuciya da ƙeta da mugunta da rowa da san abin wani sun kafa daula a inda shi kuma hankali nan ne wajen zamansa. To yaya in ya zo sai abin nan da Bahaushe yake cewa mai guri ya zo, yawwa mai tabarma ya naɗe. To shi ne ake yi. To shi ne ake cewa wa waqa'a fil qalbi unsun bihim, ita kuma zuciya har ta sakan ganye ma tana ɗebe kewa da su. An lura kamar a ce gari ne yanzu inda ake wannan kidnappers ɗin, ba su kan kwata gari ba, sai ya zama a ce duk su ne, har ma 'yan garin sun saba da su, ana mu'amala tare, duk da dai ba daɗi, amma dai an riga an saba yanzu ana. To sai aka ce ga sojoji sun zo masu faɗa da 'yan ta'adda, yanzu yaya? Kaga ai sai kwami ko? Dole ɗaya ya baɗa. Yawwa, su kuma mutanen gari suna iya cewa mu dai kakku jawo mana rigima, tun da dai mutanen nan muna zaune da su lafiya. Ina fa lafiya? Mutanen da za su je gidan da zai gana ma na za su kwana, mata ko ƴa wadda suke zo idan su zo su ja, ko su ce ma mijinta kawo ta ko babanta kawo mana ƴarka wance yau, ko baka to da Allah wannan akwai nutsuwa. To ka aka ce ga mai tsamar da ku daga nan ku ce ko a jawo muku rigima kuna zaman ku lafiya, to ina zaman lafiya yake? To shine to unsun bihim, irin wannan ne shi ma mutum yana iya sabawa da muguwar ɗabi'a, sai ya ɗauka alheri ne, shi ya riga ya saba da ita, shi kawai an aljanna ta mai rabo ce, shi kawai ya ba ya canza ba, ba haka ba ne ba. Summa yaluhul aqala, ana haka sai hankali ya bullo, allazi huwa hizbullah, wanda shi kuma hankalin nan shine hizbullah, wa junduhu shine rundunan Allah, wa munqidhu awliyaihi shine mai tsamar da awliya'ahu, a waliyan Allah daga ba waliyai ba. In hankali ya zo nan za a gane waliyin Allah. Min aidi a'da'ihi, ya tsamar da waliyan Allah daga hannun maƙiya Allah, shi ma ba wai kato kaf lokaci, a'a, shay'an fa shay'an ala tadriji, abu ɗaya bayan ɗaya bisa tsari. Fa in lam yaqwi, in hankalin bai yi ƙarfi ba, wa lam yakmul, bai kammala ba, sallamat mamlakatul qalbi ila shaytani, sai ya zamo fadojin zuciya ya sallama zuwa ga shaydan. Duk wannan fada ya zama shaydan da yake fadanci a jiki, ba za ka taɓa jin wani abu da yake da alaka da Allah ba. Wa anjazal la'inu, tsinan ne shi kuma sai ya zartar da mau'uduhu, alƙawuransa, haythu qala, inda ya ce la ahtanikanna zurriyatahu illa qalila. Adamu ya Allah, na rantse da girman ka sai na halakar da zuriyarsa, in ka ɗauke Muhammadu da Ali Muhammad su ne ƙalilan ɗin. To Allah ta'ala ka dafa mana alfarma wannan ƙalil ɗin, ka raba mana sharrin shaiɗan na mutum da kuma na aljani. Alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka, tunda duk inda alheri yake ba nan suke ba. To daɗa insha Allahu, kamar yadda muka sani abin da ya shafi satin nan da ya wuce, ko in ce shekaran jiya ne ma ko, an yi jana'izan babban gwarzo sai Hassan Nasarallah, shahidi mai abin mamaki. Kuma ko iya nan ma ya isa ya bai mutane kwana nawa ne da shahadarsa, wata nawa ne da shahadarsa, sai dai aka yi jana'iza. Mala Awal, kun kiyaye kwana nawa da shahada sai Nasarallah? To yanzu wata na nawa muke? Na biyu. To kaga wajen ana kalla kwana ya yau 27 ga wata. Eh, kaga wata Wata 5. Shine mutane suke ta mamaki. Ko gawa a aje, ai kila mutuwa da aka gaji, ina ne mutuwa ne? Ta Allah ko? Mu ba ga shahidan mu ba? Ala kalla shahidi kwana nawa yake yi? Ta nan ma ake tamizi ai ko? Ko lokacin da aka yi waƙi'ar, ku tuna mini da bargi, da waƙi'ar, na riƙe ta bargi, akwai wasu waƙoƙi da aka yi inda wani ɗan tauri nan da ƴan gwazo, ai su sai suke cewa idan aka ajiye gawawwakin mu, shi yasa ba ma saurin binnewa, saboda mu gane shahidi da kuma ɗan tauri ko? Har kuma sai wata yake cewa sai gashi kuwa ilimin, sai ga wani daga cikin wanda aka yabo a matsayin shahidi aka ga ya kumbura, hannunsa ya fara rabuwa da ƙasa, goshi yana ƙyalli, tsagen fuska zai ɓace. A ce ah, to wannan kuburaza ne. Sai da ce ana lalama ajiyar sai ga guraye. Lura kaga makashi ne ya zo, yanzu an kashe shi, Allah yana masa kashe shi. To da haka ake tantancewa. Yanzu da muka magana akan abin da ya shafi gawar muwalin la ahl bait alaihi salatu wassalam, cewa ba abin da take ƙasa ba ta cin nama na wanda yake da wilaya da iyalan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muka kawo batun wannan yarinya da take magana, ana ganin kamar izgili da tace in ta mutu ka abin ne ta, ita ta san me ta taka, saboda ai tamyizi. Kuma ana ke cewa ga wata nan da Malam Ture ta kawo mana labarin ta, karuwa ce ta mutu bata riɓe ba, da aka bibiya sai gashi gashi abin da yake faruwa a rayuwarta da sauransu aka gano. To Allah kalla dai kaga wannan shi ma aya ce daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki. To alhamdulillah mun ga yadda aka yi, aƙalla an faɗi ƙasashen da suka je wajen jana'iza, aƙalla wanda aka gayyata ba ƙasa 70 wanda suka tura wakilci. Ka gani mutane wanda aka san da zuwansu, wani ƙaunin an ce miliyan 2, wani ƙaunin kuma da yadda naji ana faɗa da harshen Larabci sun ce mutum miliyan 1 da miliyan 1 da menene ma 800 da samti, mutum miliyan 1. Wannan wanda fa gayyata su aka yi, baban da ƴan cikin Labanan da ƴan ƙasashen da suke kusa kusa da a wanda an san da zuwansa ne. Ka gani ko? To kaga wannan ya saba mutane a har na ga wani bawan Allah yana magana cewa wai wani ustazi ne. Kaga wannan duk wanda ka gani a wajen jana'izan nan, to shi ma fa irin nasarar ne. Wannan yana magana ne akan sai, kuma shi ma fa in ya samu dama a ranar irin yadda Hizbullah suke haka zai yi, ko baka lura ba? To haka wani shi kuma da zumar suka ko da an karar da gwamnatocin kowace ƙasa in ta ga mutanen da a ƙasa, to su ma fa irin ko. Amma ya za wannan magana ta ustazu ce? Ya kamata a ce ustazu ne zai wannan magana? In dai ustazin gaske ne na fi ustazin fi sabilillah ne, in ba yana cikin junudin shaidan ba ne. Yanzu aka gaya mana zuwa Hizbullah al'aqalu, to wancan yana da hankali kuwa? Yawwa, al'uqul su ne Hizbullah, aqul ko uqul, an gani ko? To Allah kala dai wannan ya isa mana aya. Babban fatan mu Allah ya ba mu albarkacin masu albarka. Yanda suka rayu a duniya tun yana ɗan ƙarami matashi ya taso yake gwagwarmaya yake kwamawa da Yahudawan duniya, bai taɓa ja da baya ba har Allah ya karɓe shi. Filin jana'izar duk maganganunsa ake sawa irin alƙawura in wata nutsuka mai girman gaske, kamar irin kalmar abil mauti tuhaddiduni, an lura, ko kalmar da yake yawan cewa mu ne abna zakal Imam alladhi, a gani ko, da kalmar da yake cewa ina burin a ce an kashe ni, an ƙone ni, an sheƙar da tokata, Allah ya rayar da ni, sun ma'uqtalu, a gani, wa uhraqu wa unsharu bil hawa, sun ma'uhya, sun ma'uqtalu, sun an lura duk irin wannan maganganun na da ake kawowa na caji da yake na abin da ya shafi sallamawa, da kuma kalmomin da yake faɗawa Sayyid Khamenei cewa ya Imam Khamenei, muna gaya maka cewa ko da a ce irin wannan kalmar da yake kiya za a kashe mu, a diddige mu, a sheƙe mu, a ƙara raya mu, mu kuma tunƙara maƙiya a kashe, ai mana haka so dubu alfa marra. Ya ce da Sayyid Khamenei, ba za mu bar bayan ka ba ya ɗan Husaini ɗan Fatima da Zahra. Muhammad wa ala. To ana ta irin duk alƙawuran da yi yanzu kama ga wannan jihar da a ce Allah ya rayar da shi, Kuma Allah zai rayar da shi. Gani bari mai abin ya zo sahibul asar wa zama arwahuna lahu bida, Allah zai dawo da shi. A gani ko za su zo a ƙara fafata da Yahudawan duniya su sha wahala, ko da yake yanzu ma sun sha ta ai, ko daga bayan jana'izan zuwa yau ma ai kaga akwai abubuwan da yake faruwa a yankin har zuwa yau ɗin nan da muke ciki. To alal aƙalla kaga wannan ai ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. Shi kuma kaga ya riga ya gama nasa aikin ne na yanzu, kuma da ganin wanda zai gaje shi ɗin ko ce za mu ɗora ne daga inda ya tsaya, kuma shi ma inda hakan za ta faru da shi har wala yau sun daina ganin mazaje. Ko ba Saddam ya taɓa irin wannan abun a Iraki ba wata rana, rana 40 ne ya fito ke cewa idan da gaske ne ina matasan da suke cewa sun ba da rai ga Husaini, inda gaske suke su zo magani ɗaya bayan ɗaya da kansa, sai da ya harbi mutum 40 yawmul arba'ina. Wannan matashi ya fito ya ce labbaik ya Husaini, Saddam ya harbe shi. Sai wani ya ƙara fitowa ya ce labbaik ya Aba Abdullahi, ya harbe shi. Ko baka lura ba, sai da ya harbi mutum 40, kuma saboda buwaya ta Allah daga 40 ɗin ne ya ce banza ya mahaukata, ya jefar da bindigar, wai hauka ake. To ya yi nasara ina ka gani ko ba a tsoratar da mabiya iyalan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mutuwa. Mutuwan ake so daman hanyar da za a yi ta ita ce, kamar yadda shi ma a filin an sha sawa inda Imam sai ai shi sai Nasrullah yake cewa ɗin nan almautu lana ko inda na al'ada amatuna. Da mu da abinci da ya gare shi ko da azalimai ba su so ba, ya raba mu da talauci, rashin lafiyoyi da yake damun jama'a zahiranta da baɗinanta, Allah ta'ala duk ya yi mana, ya kuma ɗaukaka addininsa da mu, ya yi aiki da mu. Insha Allah ma salat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Sai Allah ya kai mu gobe ko? Yawwa, gobe juma'an Imamu Hujja a jalala ta'ala farja wa shari'a. To insha Allah, Allah ya gwada mana, Allah ya ba da lada.